Wannan rana mun saba karatu a cikin wannan littafi da shi babban malamin mai wallafa, suna Miftahu Talib, wanda ya masa laƙabi da Annajatu fi ittiba'il khalaf ay salaf wad-dalalatu fi ittiba'il khalafi wal ghuluw fi salihin. Littafi ne da ya wallafa wanda ya ƙunshi asalin aƙida da matafiya na wannan makaranta mai albarka, wanda wannan littafi ka iya cewa kamar umda ne, matattara ne, makoma ne na manufar wannan majalisi na abin da ya shafi hukunce-hukunce wanda wannan makaranta ta tafi a kayi bisa fahimtar magabatan ƙwarai. Muna nukɗa na 139, wanda wannan nukɗa ce mai muhimmancin gaske, kuma na daga cikin abin da wannan makaranta ta ginu a kayi, ta ɗauru a kayi, shine a lokacin da za a yi magana game da wani malami daga cikin malaman musulunci na irin ƙoƙari da ya yi wajen hidimtawa addinin musulunci, za a ambaci kyawawansa da kuma inda ya gaza, saboda a sa shi a ma'auni a ga irin nauyinsa, wani irin bi ya kamata a masa. Amma a lokacin da ya kuskure, to ba a hawa wancan ma'auni, abinda kawai za a yi a gyara kuskurensa kawai kai tsaye, ba tare da an ambato kyawawansa, wasu abubuwa da ya yi na ci gaban addini da wasu ayyuka waɗanda sun shafi shakhsiyansa a karan kansa na kyautatawa ba. Hikimar kawo wannan babi, da yawa wasu lokuta akan samu wasu daga cikin malamai na Ahlus sunna wal jama'a sukan yi wani abun da ya saba ma daidai. To a wajen wasu fahimtar su shine tunda wannan malami malamin sunna ne, kawai a ja baki a yi. Wanda kuma ba haka ne fi dacewa kuma ya zama daidai ba. Abin da ya fi zama daidai shine duk wanda ya kuskure, musamman abin ya shafi aƙida ko ma ya shafi addini ga baki ɗaya, to ba shiru ake ba, za a yi gyara akan wannan kuskuren. Za a duba ne a ga kuskuren a fili ya yi shi ko ba a fili ba. In a fili ne sai a fito fili a masa gyara. Amma a lokacin gyara a yi shi bisa mutuntawa, babu cin mutunci, babu zaki. In kuwa ɓoye shi kenan sai a bi shi ta ƙasa a ɓoye a masa gyara. In mai tsoron Allah ne ya gyara, in ba mai tsoron Allah ba ne, mai son zuciya ne ya ci gaba da tafiya akan kuskurensa. Ba irin wannan shi yasa malam ya bawa wannan babi ya kawo dalilai saboda masu fahimtar cewa a lokacin da wani malami na ahli sunna ya kuskure aka zo ana masa gyara ko martani, sukan ɗauka wai cin mutunci, wanda kuma ba cin mutunci. Amma kafin mu ci gaba da karatu, akwai wani ɗan uwa ahli sunna da ina jin ya dukkansa Allah ta'ala ya karɓi rayuwanta, Sheikh Sani Alƙasim Imam Kabo, babban malami ne wanda ina jin ta kudu kudun nan hala yake, ko a Abuja ne ko a ta yankin kudun nan ne. Ya dukkansu Allah ya mata rasuwa, muna roƙon Allah ta'ala ya mata gafara, Allah ya ji kanta ya sa ta huta. Da ita da dukkanin sauran musulmai baki ɗaya da Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu, muna roƙon Allah ta'ala ya musu gafara, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, mu kuma Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Akwai kamar ka iya cewa fa'ida daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Yawanci an fi tsammanin sai an yi jinya kafin a rasu. Idan ta kasance Allah ya yi jarrabawa da jinya, fa'ida ce na bawiya wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba da ita. Addu'a da zarar mutum ya samu kansa cikin halin rashin lafiya sai yayi wannan addu'ar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zai mutu a wannan rashin lafiya, to ba shi ba wuta, wuta kan ba za ta ba shi ba. Kuma yawanci baka san wani rashin lafiya ne Allah zai karɓi rayuwarka a ciki ba. Da haka daga zaran kawai rashin lafiya ya kama ka, sai kai wannan addu'a. Insha Allah ta'ala in har ka mutu, Annabi baya ƙarya, bai taɓa yi ba. Matuƙar ka mutu a wannan jinya bayan ka yi wannan addu'a, to lallai Allah subhanahu wata'ala ba zai bari wuta ta taɓa ka ba. Allah ya tsare mu daga barin wuta. Abu Sa'id da Abu Hurairah, Allah ya ƙara musu yadda, su suka jiyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallama yake cewa wanda ya ce a rashin lafiyan da bai tashi ba Allah ya karɓi rayuwarsa, ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahda, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah la hawla wa la quwwata illa billah. To idan kai wannan addu'a, in har Allah ya karɓi rayuwarka a wannan rashin lafiya, wallahi ba za ka shiga wuta ba. Ban sani ba ko an riƙe. La ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahda, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Saboda ana rashin lafiya yanzu a cikin nan da aka samu wani kawai karatun yanzu amma ba shi da lafiya. Gaskiya ana mutuwa ba a wasa da jinya, komin kashi kada ka yi wasa da jinya. Zaran jinya ta kama ka, ɗauki sababi na shan magani, ɗauki babban sababi na addu'a, Allah ya baka lafiya, sai kuma ka yi wannan addu'ar. Domin baka da abokin gaba a lahira kamar wuta, abokiyar gabanka kenan mafi girma wuta. A duniya shedan, ba an je lahira kan dama ya riga ya gama aikinsa, ya barka kuma da wuta. To Allah ya tsare mu daga dukkan biyu. Abubuwa suna ta kan faruwa. Akwai wani wanda ya yi gaban kansa, daman ba a nan yake ba, ya je ta'aziyya gidan wancan wanda ya mutu, dan bid'a ne. To amma abin takaici sai muka ga wasu a shafukan su suna cewa wai wani almajirin dutse, wani malamin Dutsen Tanshi da wasu ɗaliban Dutsen Tanshi wasu sun je su yi ta'aziyya. Mun sani ba ko ni kaɗai na gani ko kuma halaban ga daidai ba ne. Yawa, wannan magana ba haka take ba. Babu mutum ɗaya a Dutsen Tanshi majalis, babu mutum ɗaya wanda mu muka sani a Dutsen Tanshi majalis wanda ya je ta'aziyya wajen mutuwan wancan ɗan biɗa, babu shi. Da haka duk wanda ya je ya je ne kawai, daman ba ɗalibin nan ba ne. Saboda shi mai wajen ma tun kafin rasuwarsa ya faɗi cewa kuna tsammanin yanzu rasul jarima zai mutu je yi ta'aziyya ne? Ya faɗa haka ne. Ina ya gaya maka in har da ya mutu shi lokaci na da ba zai je ta'aziyya ba, kuma ko ba za mu je ba, kuma wanda ya je ba da yawun mu ya je ba, balle ma ba nan yake ba. Ma ni yana ganin ɗayan biyu ne shafukan da za ka ga suna yaɗa wannan, in ma shafukan mabiya waɗancan gurin ne, in ma kuma shafuka ne na waɗansu wanda ba su fahimci cewa lallai ba ɗan nan gurin ba ne. In nan wancan gurin ne, amsar ku ita ce shi mai gurin ya ce in ya mutu ba zai je ta'aziyya ba, da haka wannan fatawar gun nan gun kenan, matsayin nan gun kenan. Da haka babu wanda za a ce wai ya je can, babu shi. In ko wanda bai fahimce shi ba ne, to ya kamata ya fahimce shi, ba ɗalibin nan ba ne.
Domin idan inda ɗalibin nan ne ba zai saba wa karantarwar sunna ba. Ba cewa muke yi wai duk abin da aka yi a nan wai daidai ne 100% ba. Za a iya samun kuskure. Abin da aka samu kuskure sai kai kai daidai, alhamdulillah. Musulunci abin da yake so kenan. Ka sauka da kan kuskure ka bi daidai. Amma abin da yake fahimtar magabata kenan, in ɗan bid'a ya mutu ba za a mai ta'aziyya ba, na ji a mai ta'aziyya ba. Sai kai ka je kai, to ka saba wa sunna. Haka wanda suke yaɗa wannan abin su ma hutar da kansu, ba ɗalibin nan ba ne, kuma kullum yana ƙara bayyana muku matsayinsa ne. Yawwa, yana ƙara bayyana muku cewa shi fa ya fi kusa da 'yan bid'a sama da ahli sunna, ya fi kusa da 'yan bid'a. Allah ya shirye shi, Allah ya ba shi lafiya. Duk waɗannan suna daga cikin abin da sa muke cewa bai da lafiya. Amma in dai mai lafiya ne, ya dace wannan wanda suke faɗa da musulunci, suke faɗa da tauhidi, suke faɗa da sunna, su ma fito ma a wajen ma ta'aziyyarsu su ce maka dan izala da wahabiyawa an haife su ba masoya annabi ba ne, su ne kaɗai masoya annabi, wai kuma a ce wai duk da haka ya tattake kai. Ba ka martaba sunna, ba ka martaba magabata. Shi yasa Allah ta'ala ya tsare mu da imani. Ko wasu bayin Allah wanda suke ƙoƙari, wanda kwanan nan zaka ga ƙoƙarin su yana ta yawo. Akwai Malam Adam Ashaka, akwai Malam Haruna, wanda suke yawo ta wajen da'awa, wanda wannan aiki aiki ne da ba kowa yake yi ba, ba kuma kowa zai iya yi ba. Muna roƙon Allah ya karɓa musu ayyukansu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, abin da ya tabbata daga hadisin annabi cewa Allah ya shiri mutum ɗaya ta sanadiyyan ka yafi a baka garken jajayen raƙuma, Ubangiji Allah ya tabbatar musu da wannan lada. Allah ta'ala ya karɓi ayyukansu, Allah ya saka musu da mafificin lada aljanna, Allah ya musu gafara. Sai dai wani abu guda kuma da a wannan da suke yi yana da buƙatan abubuwa guda biyu. Abun farko shine tsarkin niyya, khilasun niyya. Abu na biyu, yaƙi ɗan dabara ne, yaƙi ɗan yaudara ne. A tawa fahimtar zai iya zama kuskure. A lokacin da kuke ƙoƙarin ku kira wasu wanda ba musulmai ba zuwa ga musulunci, kuma duk saƙo da lungu kuna shiga kuna haska kanku, sai dai mu ce Allah ta'ala ya tsare, Allah ya kiyaye. Su ɗin ma ai suna da awa, amma kamar ba haka suke yi ba. To yaƙi ɗan dabara ne. Lokacin da ku je ku kira, ku koyi, ku yi abin bisa sanin ya kamata. Na san an fahimci yaren da nake nufi. Na biyu, ba sai an fito ana ta, ba laifi ba ne wasu guraren, kamar misali masallaci idan sun je, ko kuma inda suka saba zama suna muhadarat, wannan abu ne mai kyau su haska, domin akwai wanda a lokacin zai saurari karantarwa ne, shi ba a ƙauyen da suke zuwan yake ba, hasali halama yankin da suka je ba a yankin ne ba, kuma ana buƙatar a kira shi zuwa ga musulunci. To wannan yana da kyau su haska, su yaɗa a duniya. Amma a lokacin da ake karɓar musulunci ko ake raba kaza ɗin, a ta fahimtar ba buƙatar haka bayan haska ba, saboda gudun ikhlasi, gudun riya. Domin shi shedan ba abin da yake yafi so kamar ya lalata maka aiki. Yana bibiyan ka ne ya ga ta ina za ka ba shi dama ko ƙofa ya rufe, ya cafke ka, ya maka asarar aikinka. A ta fahimtar lokacin da za a karanto Bible da Ƙur'ani, a fahimtar da mabiya wani addinin da ba na musulunci ba cewa addinin musulunci shine kaɗai addinin da Allah ya yarda shi, wannan yana da kyau a haska duk duniya su gani. A bar namban waya ga mai tambaya yayi tambaya. Amma a lokacin da kuka shiga kuke kira zuwa ga musulunci, to ku koye wannan, saboda aiki ne da yake buƙatar tsarkin niyyanku a lokacin. A ɓoye shi domin a samu ingantaccen aiki Aikinmu in babu tsarkin niyya, babu ikhlasi, aikin banza muke yi. Da kuma kai aikin banza gwara baka fara ba. Amma ta iya yiwuwa abinda na fahimta ya zama kuskure. In kuskure ne, ba laifi ba ne ko su ko wasu su gyara. In ko ya dace da daidai, to Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Kuma babban abin shine rashin samun masu zuciya daga cikin ɓangaren mu. Yau inda akwai masu zuciya, waɗannan mutane da suke shiga jeji, daga jejin da suke shiga, kamata ya kawo su su kira su, su ɗauke musu komai a rayuwarsu ta duniya, su ce kawai duk inda kuka je aka musulunta, kawai ku kira mu, duk abin da ake buƙata za mu bayar. Wallahi akwai masu kuɗin da in duk Najeriya za su musulunta, wala za su ɗaukar da su. A cikin mu musulman na wallahi akwai su, amma ba za su yi abu sai dan riya, wai sai an kira ka an zo ana haska ka. Ba sa iya yin abu don Allah subhanahu wataala, wasu su ba dukan su ba. Da yawa suna taimaka ba kama san su ba. Allah ya karɓi ayyukansu. Amma wannan matsayin waɗannan mutanen yanzu ya wuce a ce wai sai sun fito sun yi announcement suna son hijabi, suna son waye. Wallahi matsayin su yanzu ya wuce. Ya kamata kawai akwai wanda suka zauna da su yi ma addinin Allah aiki. Kawai daga sun je sun ga akwai wanda suka musulunta, su ɗaga waya su kira su, wani muna son kaza, shi kuma nan take tura musu. Ba za ka yi asara ba in ka kashe duk abin da Allah baka wajen musuluntan da wanda ba musulmi ba, ba asara kai ba, ko rai ɗaya ne kuwa. A ce Allah ya baka naira biliyan 1000 sau 1000, ka kashe duka akan musuluntar da mutum ɗaya, ba asara kai ba. Ma masu zuciyar mu kaɗan ne, sai an fito ana ta neman taimako a lokacin da su ba za ka sun fito suna ta wannan taimakon ba, kuma suna shiga lungu da saƙo. Masu zuwa da awan ai su sun san haka, sun san haka. Me yasa aikin su Sardauna Allah ya karɓe shi yadda muke fata? Bai fito ya haɗa ba, amma sai ka je wajen sai ka ji suna cewa tun Sardauna rabonmu da a zo a mana bishara, a zo a mana wa'azi. Haka suke faɗa. Da haka tsarkake niyya, fatan mu kuma Allah ta'ala ya karɓa. Masu zuciyar taimakawa musulunci, Allah ta'ala ya sa su waigi waɗannan mutane wanda ba dare ba rana sun bar iyalansu sun shiga jeji don su tsamo halittun Allah subhanahu wa ta'ala daga barin shiga wuta zuwa aljanna. Allah ya karkato hankulansu su taimaka musu. Za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka yi shimfiɗi. A lokacin da wani malami ya yi kuskure, ba a buƙatan ka ambato kyawawansa, kawai kai martanin kuskurensa bisa ilimi da kuma adalci. Malam yake cewa, Allah ya masa rahama: والجرح إنما أجيز لضرورة أو لضرورة تمييز الصحيح. An halatta suka ne, an halatta ka zaƙulo mummuna ko kuskuren mutum ne bisa buƙata ta bambance abin da yake mai kyau minas saqimi, daga abin da yake maras lafiya, maras kyau. A lokacin da ga abubuwa guda biyu a haɗe, wannan mai kyau ne, wannan maras kyau ne, to wanda kuma ya kawo abubuwan a cakuɗe, kai kana so ka ware mai kyau daga barin mai kyau, daga barin maras kyau, to a nan gurin ya halatta ka duba wa ya zo da abubuwan, sai ka duba ta ɓangaren adalcinsa, ta ɓangaren kwanyarsa. Mutum ne adali, ba zai yi ƙage ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, zai kiyaye abin da Annabi ya faɗa. Ko kuma an san shi da ƙarya, maƙaryaci ne kuma da sunan addini, kuma ya je ya rawaito maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan har yana daga cikin masu rawaito maganar Annabi kuma aka samu ya taɓa yin ƙarya, to a nan gurin ƙaryar sannan guda ɗaya ta wadatar da kai ka ce abin da ya zo da shi ma ƙarya ne, kawai sai ka ƙi karɓa. Amma in aka bincika aka samu bai taɓa ƙarya ba, babu yaudara ko ha'inci cikin lamarinsa, to wannan shi baka dama za ka iya karɓan abin da ya zo da shi.
Shine abin da malai yake gaya mana, wajar shi suka cikin adala, adalci ko kiyayewan mutum, innama ujiza, iyaka an halatta haka ne li darurati tamyiz as-sahih min as-saqim, don a bambance tsakanin mai lafiya daga maras lafiya, wa ma'rifati thiqati min ad-da'if, a kuma san wane ne amintacce daga mai rauni, wal maqbuli min al-mardud, a kuma san wanne ne ya kamata a karɓe shi da abin da ya kamata a yi watsi da shi, a yi wurgi da shi. Sai kawo ka'ida, ya ce wa daruratu tuqaddaru bi qadariha, saboda darura ana ɗaukanta ne gwargwadon buƙata. Domin wannan ƙa'idoji guda biyu tare suke tafiya, ba a ɗaukan ɗaya a bar ɗaya. Yawanci za ka ji an ce ad-daruratu tubihu al-mahdhura ko kuma ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Buƙata na halatta haramci, buƙata na halatta abin da aka ja maka layi. To ba a sake ba, in buƙatar ta halatta maka ka yi amfani da abin da aka haramta maka, za ka yi amfani da buƙatar ne gwargwadon buƙata kuma. Misali, malam ya sha ba misali, cin mushe haramun ne a musulunci ko? Yawa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
Innama, iyaka, Ubangiji ya ce iyaka ya haramta muku cin mushe. Ya haramta muku cin mushe. Wannan mushe tunda Allah ya haramta cinsa, to ba fa zai zama halal ba. Sai a hali guda, shine halin darura. Halin darura, halin buƙatuwa zuwa ga wannan abu, ta yadda in baka ci mushe ba, za ka shiga wani yanayi, halama ranka za ta salwanta, rayuwarka za ta abin da za ta salwanta. To a wannan yanayi an halatta ma cin mushe. To sai ga mushe, ka yanki naman, ka samu wuta ka gasa a jeji. Sai ka duba daga nan zuwa inda za ka, gwargwadon awa nawa zai ɗauke ka. Sai ka kwatanta mushen nan tsoka nawa kake buƙata ka ci wanda zai kai ka har zuwa inda za ka samu abincin halal. Idan tsoka uku kaɗai zai wadatar da kai ka ci ka ƙoshi, ba ka ƙoshi ba, rayuwarka ta kai inda ya kamata ka je ka samu abinci. To idan ka ƙara tsoka na huɗu, yanzu na hudun nan haramun. Yanzu tsoka ukun ne ya halatta maka ci. Shine ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Darura ana amfani da ta ne gwargwadon buƙata. Ba za ka sake kawai kai ta cin naman mushe sai ka koshi ba. A'a, ba koshi ba ne daman burinka. Burinka kada rayuwarka ta salwanta ne. To sai ka ci gwargwadon yadda ba za ka mutu ba. Daga zaran ka ɗaura akan wanda kuma ya wuce wannan, to har yanzu ka sake afkawa cikin haram. To shine ma da yake ƙoƙari ya gaya mana cewa kakan zo ka soki mutum ne idan akwai buƙatan ka soke shi. Ba san kuma fahimci abin ba. Ba labari ya kawo maka ba, ba zuwa ya ce maka annabi ya ce ba, ba ruwanka da mutuncinsa, ba ruwanka da abin da ya shafe shi. Ya yi harkansa, kai harkanka. Amma a lokacin da ya zo ya kawo maka magana ya ce annabi ne ya ce maka wannan maganar shari'a ce, to a lokacin sai ka duba shi waye tukunna kafin ka ɗauki magana. To a nan ne ake cewa za a duba a ga ko shi wane ne. Sai mala ya ce wa alaihi, akan wannan ka'ida, fala yajuzu at-tajrihu bi sababaini aw dhanbaini mahama amkana al-iktifa'u bi ahadihima. Idan muka fahimci cewa darura ana isti'malin ta bisa gurgudun buƙata, to a nan mala ya ce bai halatta ba ka ce za ka yi suka har a ce wai sai ka samu sabubba Ko kuma sai ka samu laifuffuka guda biyu na mutum a lokacin da guda ɗaya ma zai iya wadatar da kai. Idan kawai ana so a fahimci wanan nan maganarsa ba daidai ba ne, sai aka samu maƙaryaci ne, mahaƙinci ne, mazinaci ne, wannan laifuka guda uku, to ba buƙatan idan ka zo wai dan kai wurgi da maganarsa sai ka kawo waɗannan ukun duka, guda ɗaya ce. In ka ce ban karɓi maganarka ba saboda maƙaryaci ne kai, shikenan kawai. Ba buƙatan ka ce saboda kana shan giya, ba buƙatan ka ce saboda kai mazinaci. Mun san kwan fahimta. Guda ɗaya ya ishe ka. Guda ɗayan ma ka duba mafi ƙaranci wanda shi ɗin ya kai ma ake karɓar maganan, ba sai ka ɗauko abin nan mafiya girma daga ciki. Wannan wai saboda ne shi karan kansa a masa adalci, shari'a ita ma a mata adalci. Mala ya ce ai al-iqtisaru ala adna ma tandafi'u bihi ad-darura, shine a takaita a abinda mafi ƙarancin abinda zai zamanto cewa darura ta gushe, a samu gusar da darura. Ana so a nuna cewa wanan nan kada ka saurari maganarsa kawai. Idan ka ce saboda ɗan bid'a ne, magana ta riga ta ƙare, ba sai ka ce saboda yana kuma bokanci, yana kaza yana kaza ba. Ina fata an fahimta. Fa daruratu bayani ahwalir ruwati wad-du'ati, buƙatuwa da ke sa a nemi bayani na wanda ya rawaito hadisi ko kuma wanda yake kiran mutane zuwa ga addinin Allah, laysa fihi ghiba. Yace in dai wannan buƙatar ne to ba cin nama ba ne. Mun san al-ghibatu haram, ko cin nama haram ne. Amma a lokacin da ake da buƙatan a tabbatar da gaskiyar maganarsa, sai aka yi bincike, sai aka samu yana da wata illa ƙwaya ɗaya. To bayyanar da wannan illan don mutane su fahimci hatsarinsa bai zama cin nama. Allah sa mun gane. Wa inna ma fi dhalika hifz qawa'id ad-din bi hifz as-sunnati wa siyanatiha min ad-dakhil. Malai yake cewa inna ma fi dhalika, iyaka dalilin da yasa aka binciko laifinsa, hifz qawa'id ad-din, saboda a kiyaye ka'idan addini ne, bi hifz sunnati, ta hanyar kiyaye sunnar annabi, wa siyanatiha, da tsare sunnar, min ad-dakhili, daga barin shigowar bakon abu wanda bai ciki. Domin addini ai an gina shi akan aminci ne. Me yasa Allah subhanahu wataala ya turo annabawa, amma ba annabawan kaɗai ba, sai ya turo kuma wasu ‘yan aika mala'iku su kama annabawan saƙo, sai kuma ya saka tsaro a tsakanin waɗannan ‘yan aikan daga barin shaiɗanu saboda a samu aminci? Akwai aya wanda take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da zai turo saƙo zuwa ga annabi yakan ba ma saƙon tsaro saboda a samu aminci, ya zamanto abin da kake kai ma kana da aminci da abin da kake yi a addininka.
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين.
Wa innahu latanzilu rabbil alamin. Allah ya ce wannan Qur'anin sauƙaƙe ne daga ubangijin talikai, nazala bihi ruhul amin, wanda ya sauko da shi shine ruhi amintacce. Kaga Allah ya ce maka amintaccen ruhi ne sauko da shi. A wata ayan Allah sake cewa illa man irtada bir rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi, illa man irtada bir rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min Wa min khalfihi rasadan.
خلفه رصدا.
Sai dai wanda Allah ya aminta da su daga cikin manzanninsa. To a hakan shi ma duk da Allah ya aminta da shi din, sai ya saka tsaro da kariya Gaba gare shi da baya gare shi abu ya shigo, saboda burin shaidan kullum ya shigo da wani bakon abu don ya bata addinin Allah. To kaga ashe a irin wannan ne kana buƙatar aminci a addininka, hatta wanda zai karantar da kai ya kamata ka aminta da shi, ya kamata ka aminta da shi. To shi yasa malam yake gaya mana cewa ana haka ne saboda a kare addini, a kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a ba ta tsaro daga barin shigowan bakon abu da zai lalata ta. Malam ya ce wal ulama ustafnau min al ghibati umuran sitta. Wal ulama, malamai, istafnau min al ghibati, sun toge daga cikin giba, annamimanci, umuran sitta, wasu al'amura guda shida. Mun riga mun sani cin nama haramun ne. Zai nuna maka haramcinsa lokacin da Annabi sallama yake tafiya da sahabbansa, ya zo wuce wasu kaburbura guda biyu, sai ya ce innahuma la yu'azzaban, waɗannan kaburbura guda biyu ana musu azaba. Amma ya ce ba akan wani babban abu ba ne. Sai ya ce ɗaya kabarin ana mai azaba ne saboda me? Baya tsarkaka daga barin fitsarinsa. Malamai suka ce in ma baya bari fitsari ya gama ɗigewa ya sa kaya, in ma kuma yakan je inda mutane suke kallonsa kawai tsuguna, kowa yana kallonsa. Amma ɗaya ya ce fa kana yamshi bin namima, annamimi ne, ɗauki maganan wane kai ma wane, ya je ya gulman wane, ya gulman wane. Kaga wannan yana maka hatsari cewa ana musu azaba. Kaga za ka fahimci cewa kenan fa ba sai an yi tashin kiyama ba, ana iya azaba a kabari kafin ma tashin kiyama, domin Annabi ya tabbatar ana musu azaba, kuma ɗaya ana mai azaba saboda annamimanci. Haka nan Qur'ani ta nuna mana cewa ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan aw mayyitan fakarihtumu. Suna tafiya nan ma wasu suka je suna ta magana musu. Annabi sallama yayin sanda aka zo wajen mushi sai ce ku ci wannan. Suka ce Annabi ya sa mu ci mushi? Yace ah, ba kuna iya cin naman dan uwanku ba? Ai in da za ku ci naman ɗan ku ya fi muku sauƙi ku ci naman wannan mushin, ya fi muku sauƙi. Haka ba da Allah ya ce amma an ce ku ci, kun kuma kuka ce ba za ku ci ba. To in ba za ka iya cin naman mushe ba, naman da ya fi zama maka mafi hatsari ka ci shi shine naman ɗan uwanka. Duk wannan ayyukan haramun ne. To amma a waɗannan gurare malamai suka ce akwai wasu gurare guda shida da in kai haka ba ka yi munafurci ba, in kai haka ba ka yi giba ba. Minha, daga cikin gurare shidan da inda za ka faɗi aibin mutum bai zama cin namansa ba, shine at-tahdhiru lil muslimin min al-ightirar, shine a jawo hankalin mutane musulmai, a jawo hankulan mutane musulmai daga barin ruɗuwa da wani wanda ake masa ganin cewa kamar yana da ilimi, amma a ɓoye mutumin bid'a ne, mutumin shirka ne, ba a sani ba. To jawo hankalin mutane a nuna musu aibinsa, wannan bai zama giba ba. Sai ma ya ce mana ka jarhin ruwati wa shuhudi, kamar a samu wani rawi a ce wannan rawin wanan nan muttaham, abin tuhuma ne. Ya kasance Imamul Bukhari, kuma yadda labari ya zo ya tabbata, ya taɓa zuwa zai karɓi hadisi a wajen wani, sai ya ga ya riƙe ƙwarya yana kiran wata dabbarsa, sai da ta zo ya kama ta, sai ya kai fahimci a cikin ƙwaryan ba komai. Sai Al-Bukhari ce bai taɓa karɓar hadisinsa ba, saboda ya yi yaudara. Wanda zai iya yaudaran dabba zai iya yaudaran mutum ba. To ka duba shi fa, kawai yana so ya kama dabbarsa ce, aka same shi da yaudara, aka iya karɓar hadisinsa. Ina kuma ga wanda shi ƙaryan ya san ƙarya yake faɗa, ba dabba ba, mutum yake ƙarya. Shi ne malam ya ce kamar rawi ko mai shi ba da shaida, ana zuwa wani zai ba da shaida, a'a, ba mai da wani ba, saboda an taɓa samunsa Ya je an yi dangwalen ƙuri'an ƙarya da shi, da aka wada mu karɓi shaidarsa ba. Wa man yatasaddaru litadrisi wal ifta ma'a adami ahliyatihi, malai ya ce da kuma wanda ya tasaddau zai zo ya gabata ya zauna litadrisi dan ya karantar da mutane, wal ifta ko ya ba da fatawa mutane, ma'a adami ahliyatihi, tare da cewa kuma shi ba ahlin abun ba, bashi da ilimin da zai karantar, bashi da ilimin da zai ba da fatawa, amma ya zo ya zauna a wajen mutane. To wannan ba laifi ba ne ku ce wani fa jahili ne, wani fa makaryaci ne. Yanzu misali, da aka ga wani bidiyo yana yawo na wani tsoho ba dattijo ba, yadda yake cin mutuncin annabi amma da sunan malanta. Annabi wa iri ne, annabi masara ne, annabi kaza, har ya faɗi wata kalma, kalmar kafirci, kalmar da duk wanda ya yi bai halatta a bashi na sakan ɗaya ba face an fille masa kai. Ka jingina iskanci ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma wai kana yawo. Amma wanda zai zo ya kare musulunci shine kuma za a je a ce haɗa baki wai a ce a tara masa kwamiti na shura a kai shi kotu. Yanzu wannan ya kamata a bashi yanzu yana karantarwa? Ya kamata, ya halatta? Ya halatta ba, saboda bai ma san waye annabi ba. Tunda bai san waye annabi ba, me kuma zai zo ya karantar da kai? Kai yanzu akwai gatan kan banda annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wanda ta sanadiyyarsa ka karɓi musulunci. Yau da ba din zuwa annabi sallama ba, da baka san a wata duniyar ma kake ba, baka san a wata aqidar kake ba. To bai san darajar annabin ba. To ire-iren waɗannan haramun ne a bar su so su karantar da al'umma. Da wanda kuma ya san ga gaskiya amma ya zo ya ɓoye gaskiyar ya gaya mutane ƙarya, wannan haramun ne a fi shekaranta. To faɗin aibinsa a nan gurin bai zama kuskure ba. Wa kadhalika man jahara bil fisqi aw bil bid'ah, haka nan mutumin da ya bayyana fasikanci a fili, yake fasikanci, ya kama hannun mace yana yawo a tsakiyar anguwa, yana shan wiwi a tsakiyar anguwa, ya cire adda ya je ya sari mutane a tsakiyar anguwa, aw bil bid'a, ko kuma ta hanyar yada bid'a, yazo yana karantar da kai cewa maulidi addini ne, jan carbi ibada ne, zuwa taron aure ko suna ibada ne, ya jingina da ibada. A ji kalmar, ya jingina da ibada, ya ce ibada. Amma inda dai ce ba ibada ba ne, kayan sharholiya ko holewa ne ko wani abu makamancin haka, baka da issue da shi, baka da issue da shi. Domin ba a abu baya zama bid'a sai an jingina da addini, ka'idan kenan. Amma ya je taron auren sa ya ce shi ba addini ba ne, bai ɗauke shi a matsayin addini ba, sai a ce to ya kuɓuta kuma daga barin saba ma addinin. Babu kiɗe-kiɗe a wajen, domin ko baka ce addini ba, in kuma akwai kiɗe-kiɗe, akwai bushe-bushe, to nan ma kuma ya mai da shi haram. To mutumin da zai zo ya dinga bayyana bid'a, malam ya ce fa yajuzu dhikruhum bima yujahiruna bihi, ya halatta ambace su, a ambaci sunan su, a ce wani mai fatarwa ne, saboda ya batar da mutane, ya ce musu kaza addini. Amma duna ghairihi, koma bayan waninsa, koma bayan waninsa nan, idan abin da ya zo ya karantar ɗin bid'an ne, to iya bid'an za ka ɗauko ka yi magana a kai wanda ya ɓatar. Ba za ka je ka ɗauko kuma wasu personal issues ɗinsa a gefe ko ka zo ka ce za ka zo ka ayyana shi a gaban mutane shi. Ai shi addinin musulunci ai ɗan adalci. Amma yau ne wani baka ma yi laifin ba, sunnan ma kake karantarwa, amma zai zo ya ɗauko wani abu ya zo ya yaɓa maka. Yanzu ka ɗauki misali Dakta, Allah ya masa rahama, hatta kasafin na sanda aka masa, ko ba ka ba?
Aka ce bashi da mahaifi. Sunna bai ke karanta, amma aka ce bashi da mahaifi. Abin takaici, aka samu wasu ma daga cikin ahli sunna sai su ce maka wai shi ai bai da mu'amala, ai shi bai da haƙuri, ai shi bai da kaza, ai shi duk. To a gaya mana wane ne wanda bai da matsala, kuma a gaya mana mutum ɗaya. Yanzu kawai abin da a taimaka mana shi kenan, a ce ga wani malami shi bashi da matsala ko guda ɗaya, ba shi kenan ba? A ga mutar da kai mun fahimci wannan, eh, an jarraha shi. Saboda rashin haƙuri wannan ya shafi mu'amalarsa da kai ne, amma addini kuma fa ya maka ha'inci. In ma misali ba rashin haƙuri, ya da ka yi da su sai Umar? Daga kayi magana za mu fille wuyansa, cewa yake za mu cire kansa. Don Allah, da wanda daga kayi magana akan addini zai ce dan fille kanka, da wanda da kayi kuskure akan addini zai ce kai dan bid'a ne, kai kaza ne, lala wane ne ya kamata ka ce masa bai da haƙuri? Wanda ce da billa kai, amma ya kira shi bai da haƙuri akan me yake ce da billa kan? Sai ka duba akan abin da yake magana, akan addini ne. Matukar akan addini yake magana, to wannan kishinsa ga addinin yasa yake haka. Amma ina wani abu na gefe ne, wannan dan adam ne zai iya ma kuskure, ko daman ba wanda aka lamunce masa rashin kuskure, babu shi. In ya kuskure shikenan, in ga dama ka yanke mu'amala ta wannan ɓangaren da shi, in ga dama ka yi haƙuri, duk wannan zaɓin ka ne. Da kada ka ɗauka za ka karantar da addinin musulunci ba amma sharri ko kazafi ba. Abin da aka yi Malam Idris kenan, abin da aka yi Malam Albani kenan, abin da aka yi Malam Ja'far kenan, da sauran malamanmu na sunna irin su Dr. Ahmad Bamba, irin Sheikh Aminuddin, duk da suka rasu, Allah ya musu rahama, ba wanda ba a mai kazafi da sharri ba. Shi sa malam yake cewa a iya abin da mutum ya fito yi, a iya shi zaka taba shi. Lil hadith alladhi akhrajahu Muslim, saboda hadithin da Imam Muslim ya fitar, Musulma yake cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Duk al'ummata in suka kuskure akwai yiwuwar a yafe musu. Suna ɗaga hannu suna cewa Allah ya yafe mana, za a yafe musu. Kai ko da ba su ɗaga hannu ba, Allah zai iya yafe musu. Illa al-mujahirin, sai dai banda wanda suke bayyana laifin da sabon a fili a idon jama'a. A fili kawai sai suna sabon a idon jama'a, annabi ya ce su kan ba za a yafe musu ba. Allah kada ya samu a cikin su. Kalmakasina, ma ne ba misali kamar wanda suke shi ma zaune, irin wanda suke zama a bakin kasuwa, a zo da dabba minti 10, a zo da dabba ba su yi aikin komai ba, su karɓa, ba su da kuɗi, su je su yi kaza, su yi kaza, su yaga a jikin mai dabba, su yaga a jikin mai sayarwa, ba su yi wani aiki ba. Wa ahalin ahwa, da masu bin son zuciyarsu. Shi kawai abin da ya dace da son zuciyarsa kawai shi zai, abin da ya sa a son zuciyarsa ba zai ba. To waɗannan su ma suna daga cikin masu bayyana sabo. Wal mutun, da masu batsa, masu batsa da gansu har comedies ma ake yi na batsa, na batsa. Wal khala'a, da 'yan iska, mutanen banza, mutanen banza. Duk waɗannan ba sa cikin hadithin da Annabi sallama ya ce kullu ummati mu'afa, duk al'umma ta za a yafe musu, saboda suna bayyana laifi. Ya bawa Allah, dole fa kana laifi, dole fa ina yi, amma kada mu yi laifin abu abu ne, kada ko mu ce za mu riƙi laifin kullum mu ce shi za mu yi. Musan mutuwa tana bibiyan mu ba ne, Kullum abin da kake bi, abin da kake so shi kake bi, ita ma bin ka take. Falhasil, kai a taƙaice dai abin da dai zai kasance shine annal umura sitta almustathnata min alghibati, lalle waɗannan abubuwa guda shida wanda aka toge su daga barin shiga cikin annamimanci, qad jama'aha ba'dhum biqawlihi, wanda daga cikin malamai ya tattaro su a cikin wani baiti nasa, yake cewa alqadhu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhiri wa limudhhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Yake cewa alqadhu, suka, kai suka a cikin mutuncin mutum, laysa bi ghibatin fi sittatin, ba giba ba ne, ba annamimanci ba ne, amma a wasu gurare shida. Sai ya ce mutazallimin, mutumin da aka zalunce shi ya zo zai yi bayani, ya san ba an ki abi masa kaji, to ba laifi ba ne fito ya faɗa ya ce an zalunce ni, wani ya zalunce ni. Yasa Allah ke cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Allah ba ya so ka fito kana bayyana mummunan magana sai a gurin da me wanda aka zalunce shi. Yanzu kamar munan ai an zalunce mu, aka zo aka ce wai malamin mu ya zagi annabi, bayan kuma cewa yayi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya ce ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon Tijjani, ba na neman taimakon Abdulkadiri. Ya ce kai har na Annabi sallama, in a lokacin da ba zai iya mun ba, abin da ba zai iya mun ba, ba na neman taimakonsa. Yanzu ka ce ya zagi Annabi sallama, wanda ya samu abin ya samu maganar annabin karan kansa. Ya Fatimata binta Muhammadin, salini min mali ma shiti, ya ke Fatimata yar Annabi sallama, ki roƙe ni dukiya abin da kike so. Yace amma fa inni lan ughniya anki min Allah shay'a. Yace amma a gaban Allah ta'ala ba zan yi miki komai ba. Inda zan iya, ya ce mata ba zan iya ba. Annabi na ƙarya ne? Ba zai, ya ce ba zan amfanar da ke komai ba a gaban Allah in baki imani a duniya ba. Kenan akwai abin da ya fi ƙarfi Annabi sallama. Shi ne bai ce abin da Annabi sallama ba zai iya ba, baya taimako, baya neman taimako annabi. Kuma shi ma annabin cewa yayi idza sta'anta fasta'in billah, idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa roƙi Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi agaji ko taimako ka nemi taimakon Allah. Inda zai iya ba zai ce ka nemi taimako na ba. Aka zo aka mai sharri, aka zo aka turo 'yan sanda har cikin ɗakin baccinsa, suka zo za su kama shi. Ya Allah, wanda suka yi wannan abin kasuwan su ba mu yafe musu, saboda sun cutar da mu, sun cutar da ba irin wannan wanda aka zalunta. Ya Allah, an zalunce mu, ko ba zalunce mu ba ne? An zalunce mu. Yanzu ka ɗauko abubuwa da 'yan izala, da 'yan ɗariƙa, da 'yan shi'a, da 'yan kirista, 'yan dukkansu a cikin wasu filin hidima na gamammiyar hidima gwamnatin nan tana, amma ba za ka taɓa ganin ko rago sun kawo ba, ko rago ba za ka sun kawo ba. A wai majalisar ita ba ta da haƙƙi akan gwamnatin ne? Ba ta da shi? Tana da shi, tana da shi. Ba kuma cewa muke wai sai sun ba mu ne ko sai sun kawo nan wai za a rayu ba. Shi mai majalisin da dukiyarsu ya rayu, ba da ita ya rayu ba, amma ai Mu ba ƙauyawa ba ne, mu mun san muna da haƙƙi a ciki. Mun san muna da haƙƙi a ciki. Da haka wannan irin zaluncin da ake yi ba za mu yafe shi ba. A zo a zagi malaminmu, mu kai ƙara, a ce a'a, mu muna tsoron shiga hidima addini, ku je ku kai ƙara kotu. Amma mu namu idan yayi wani abu, a zo har gida a kama shi. Ba zalunce mu ba? To a irin wannan ba laifi ba ne ka fito ka faɗa. Mutazallimin wa mu'arrifin, ko kuma wani wanda ba a san shi ba. Aka ce akwai wani wanda gan shi mai siffa kaza, in ya je guri ana samun matsala kaza. Da haka sai ka gaya mutane saboda a lura da irin siffarsa za a san shi. Wa mu'arrifin wa muhadhdhiri, da kuma wanda ake so a yi taka tsantsan da shi, in ya zo yana sa shubuha wa mutane. Da haka ku yi taka tsantsan da wani. Wani muzhirin fisqan, da wanda yake bayyana fasikanci a fili, ba ne ba ne ka ce wani fasiki ne. Wa mustaftin, da kuma wanda ya zo yana neman fatawa, amma kuma in bai faɗi abu aibin ba, ba za a fahimci abun ba, ballantana ba shi fatawa, ya halatta bai faɗi abu. Wa man talaba al-i'anata, da kuma mutumin da yake neman a taimaka masa fi izalatin munkari, wajen gusar da abun ki. Sai ya ce to wane guri kazan nan ana barna, su wane da wane su ne mabarnatan nan, kuma kai ne kaɗai za ka iya taka musu burki. Wannan ka faɗa a wajen wanda zai iya taimaka maka, wanda zai iya taimaka maka in ka ambaci sunan wanda yake yin wannan barnan nan ma ba cin nama ba. Allah ta'ala ya taimake mu. Don haka ana cewa lokaci yayi, abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure Ubangiji Allah ta'ala ya mana gafara. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.